Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai magana Mujahid Sunusi Pilot. Yau muna 10 ga watan Afril shekara ta 2022, wanda daidai ga watan 9 ga watan Ramadan ko yau in Allah ya kai mu. To muna mai miƙa godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu damar alƙawarin da muka ɗauka muku, insha Allahu Rabbi za mu sauke shi. Sannan muna ƙara yi wa wannan mutane waɗanda suke cikin members na iStand Global Market Nigeria Limited, musamman ma ogana Sauban Umar Abdullahi, wanda shi ne ya ɗauki nauyin rubuta wannan littafi. Ba tare da ɓata lokaci ba, don ba ma so bidiyon ya mana tsayi. Ina tunanin cewa ma bidiyoyin da za mu dinga yi, za mu dinga yi muku su ne wanda tsayinsu ba zai wuce minti 5 zuwa minti 10 ba. Domin dukkan mu dai mu amfana. Wasu suna complain ɗin bidiyo idan ya yi tsayi, wani baya tsaya ya kalla, na farko kenan. Sannan wasu data da waye da sauransu, za su yi, ba sa tsaya su kalla a online saboda bidiyon ya yi yawa. To wannan in Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari mu gani ko da mun yi bidiyon mai yawa za mu dinga saka muku shi wanda ba zai wuce minti 5 zuwa minti 10 ba, insha Allahu Rabbi. Sannan insha Allahu muna sa ran shi kuma bidiyon nan za mu dinga sa muku a sati sau biyu. Za mu ga yiwuwar wasu ranaku ya kamata mu dinga sa muku, amma insha Allahu muna sa ran a sati sau biyu za mu dinga sa muku shi. Kamar yadda kuka gani dai gashi nan iStand Global Market. Nan aka ce First Academic of Foreign Exchange, ma'ana makaranta ta farko wadda ake karantar da harkar canjin kuɗaɗen ƙasashen duniya a Najeriya. Wannan iStand ɗin tana daga cikin makaranta ta farko. Sai nan aka yi maganar cewa risk come from not knowing what you are doing. A nan da ana maka highlighting ne na cewa, ma'ana ana nuna maka cewa wannan business ɗin na forex trading yana da haɗari, sai ka kiyaye. Sannan kuma duk da haka, haɗari ma'ana yana zuwa ne ta inda mutum bai san me yake ba. Ko kuma a ce misali haɗari yana zuwa daga rashin sanin abin da kuke yi. Ma'ana idan ba ka da ilimin forex trading ka ce za ka yi forex trading, to ka shiga haɗari mai yawa. Ina tunanin wannan abin yayi. Ka shiga haɗari mai yawa saboda ba ka da ilimin abin kuma ka shiga, wanda kuma abin yana da haɗari. Yana da kyau ka fara samun ilimin ita harkar tukuna kafin ka shiga, domin ka kauce wa haɗarin da yake ciki. Wannan magana ina gani Warren Buffett shi ne ya faɗa. Wanda kusan wannan mutumi yana ɗaya daga cikin, nake ga a 2022 ɗin nan ma yana cikin top five, shine na biyar a masu kuɗin duniya waɗanda suke investing a kamfanunuwa na duniya. Wanda kusan yana da dala biliyan 100 da wani abu. Mai kuɗi ne sosai, ɗan ƙasar America ne, a America yake.
Sai nan aka ce table of content. Nan title, about iStand, acknowledgement, dedication, disclaimer, sai table of content. Sai nan chapter 1 aka ce introduction, ma'ana gabatarwa. Sai one to one, foreign exchange, ma'ana forex market. Kusan yana cikin page 2 kenan ko? A chapter 1 page 2. Sai aka ce history of forex trading, ma'ana tarihin forex trading ɗin. Sai Bretton Woods system, akwai wani tsari da aka yi a baya wanda ake kiranshi Bretton Woods system. Sai abin da ya shafi CFD trading. Akwai trading ɗin kala kala ne, kamar akwai irin su currency, akwai irin su metals, akwai irin su indices da dai sauransu. To CFD trading. Sai nan what is an EFT? To shi ma dai za a yi maka bayanin menene EFT ɗin nan. Sai MetaQuotes software, ita kanta software da ake yin forex trading ɗin. Sai brokers. Brokers ma'ana su ne waɗanda ta su za ka saka kuɗin da za ka yi, da za ka dinga juyawa a kasuwar canjin. Sannan ta su za ka yi withdrawal, ma'ana dai su a tsakiya suke, su za su sada ka da kasuwar. Yauwa, da a cikin chapter 1 wannan za a yi maka bayanin su. Wanda su brokers ɗin suna a matsayin kamar wannan ne, suna kamar a matsayin bankuna ne. Yauwa. Sai aka ce chapter 2, when to trade forex. Yaushe ya kamata ma ka shiga kasuwar forex trading ɗin. Sannan major currency of forex trading, ma'ana currency ɗin, kuɗaɗen da aka fi trading ɗinsu, ma'ana kuɗaɗen da aka fi juyawa. Akwai kuɗaɗen da aka fi juyawa wanda da su an fi samun riba saboda ita kasuwar tana tafiya ne da volatility. Idan kasuwar ba ta active, ba a samun kuɗi. Amma idan kasuwar ta zama very active, to an fi samun kuɗi. To akwai kuɗaɗen da su aka fi siya da siyarwa waɗanda su ne kusan suka fi kowanne active. Sai nan with a buy position and sell position, ma'ana a ɓangaren siye da kuma siyarwa. Risk reward ratio, ma'ana abin da ya kamata ka saka a matsayin risk, haɗarin yadda za ka ɗan guje wa haɗari, yadda za ka lissafa shi wannan haɗarin ko da zai zo ya zo maka da sauƙi. Ma'ana asara dai. Ai kowane kasuwanci akwai asara. To ta ya za a yi ka ga ka wannan ɗin asarar wadda idan za ta zo za ka lissafa ta ya ya kamata ka yi da sauransu. Sai leverage, akwai abin da ake cewa leverage wanda za muyi bayanin sa, yana da matuƙar amfani. Sai lot size in forex, in foreign exchange, ma'ana lot size, ma'ana adadin contract address ɗin da za, contract ɗin da za ka saka ko lot size da za ka saka na ka shiga kasuwar, wanda shi ma yana da matuƙar amfani, wanda wani idan bai san ma wannan ba a minti ɗaya zai iya yin asarar da baya tunani saboda bai san da wane nawa ne da shi, da wane lot size ya kamata ya shiga. Sai margin, akwai abin da ake kira margin, shi ma za muyi bayaninsa. Sai basic formula. Sai currency exchange rate, Ma'ana su kuɗaɗen, yanayin wannan ɗinsu, darajarsu. Ask slash bid and spread, ma'ana akwai abin da ake cewa bid and ask, wanda bid and ask ɗin kuma su suke yin spread, wanda shi kuma spread wani abu ne wanda kusan a nan brokers suke samun ma ribarsu, wanda shi ma dai za mu zo muyi bayanin wannan, wanda shi ma yana da matuƙar amfani mutum ya san wannan. Sai calculation of profit and loss, ta yadda za ka yi calculation ɗin ribar da za ka samu da kuma in asara ce ta zo, asarar da za ka iya yi, ko kuma ribar da ka samu, yadda za ka yi ka calculate ribar da ka samu da kuma yadda za ka yi ka calculate asarar da ka yi. Sai type of forex market order, ma'ana ita kanta order, yadda za ka siya ɗin kuɗaɗen su na wannan ɗin na forex ɗin, ma'ana kuɗaɗen ƙasashen waje ɗin, foreign exchange ɗin, foreign currency ɗin. Akwai abin da ake cewa order. Akwai direct order, ma'ana direct entry. Akwai kuma pending order. Pending order ɗin kuma sun shafi akwai buy limit, akwai buy stop limit, akwai sell limit, akwai sell stop limit, wanda duk suna da matuƙar amfani, wanda idan baka saka daidai ba abu zai iya baka invalid. Wannan su ake cewa type of entry ko kuma order. Wanda akwai kuma lokacin da kawai za ka shiga kasuwar duk sanda ka daga misali farashi yana a daidai kaza, kawai ka shiga a wannan lokacin. To duk da akwai. Sai four kind of forex trading, su ma za a yi bayaninsu. Ma'ana akwai type of traders mu muke ake cewa yawanci, wanda za ka ga cewa mutanen da suke yin trading ɗin kala kala ne. Akwai waɗanda ake cewa scalpers traders, waɗanda suna amfani da minti 1, minti 2 zuwa minti 5, sun shiga kasuwa, sun ɗan samu abin da suka samu, sun fita. In suka kuma ganin wata dama sai su ƙara shiga, sai su wannan su ake kira scalpers. Akwai kuma waɗanda ake cewa day traders, waɗanda su kuma idan suka shiga misali tun ƙarfe 9 na safe ko 10 na safe sai ƙarfe 5 ko 6 za su fita daga kasuwar. Waɗannan su ake kira day traders. Akwai waɗanda ake cewa position traders, waɗanda za su yi tsawon sati a kasuwa, sati 2 haka. Akwai waɗanda ake cewa swing traders, waɗanda za su iya yin wani idan ya shiga daga farkon shekara to fa shi sai a ƙarshen shekara zai fita. To duk dai akwai irin waɗannan. To kowa da akwai yanayin kalar abin da yake wannan ɗin. Sai risk and profit management ratio. Ma'ana shi ma akwai yanda za ka yi managing ɗin risk ɗin da profit ɗin da sauran abubuwa ɗin. Sai abin da ya shafi chapter 3. Kamar yadda na gaya muku, ko da bidiyon nan ya yi tsayi za mu iya katse shi. Ba ma so bidiyon ya dinga wuce mana minti 10 zuwa minti 5. Amma yanzu tunda introduction ne duk za mu yi wannan ɗin. Sai basic of candlestick pattern, ma'ana kalolin candlestick pattern, waɗanda candlestick pattern suna daga abubuwan da suke ba wa mutum damar ya gane kasuwa ina za ta yi, sannan ya bi ta kuma ya samu alheri. Waɗanda kusan suna ɗaya daga cikin karatuttukan. Akwai correlation of currency pairs, ma'ana yadda za ka yi ka haɗa pairs ɗin, ma'ana da wannan misali da euro da GBP da waye da USD, da yadda dai za ka haɗa su, misali ɗaya yana against ɗin ɗaya. Yauwa, akwai Five power candlestick pattern. Ma'ana za a ba ku wasu candlestick pattern ƙwaya biyar waɗanda suna da matuƙar ƙarfi, wanda kusan suna faruwa a ko da yaushe. Kusan su aka fi gani a cikin candlestick pattern, saboda candlestick patterns ɗin suna da yawa. Candlestick pattern ba a san adadinsu ba. To amma akwai waɗanda su suka fi faruwa, wanda in ka gansu za ka iya tantance su. To, when to use the candlestick, yaushe ma za ka yi amfani da candlestick ɗin. What give us a trending edge, me zai ba mu wannan trending edge ɗin? Shi ma duk dai akwai. Sai chapter 4, technical indicator. Akwai commonly used for high probability trading. Akwai technical indicator waɗanda ake cewa, waɗanda su ma suna da matuƙar amfani, waɗanda su ake ƙara kalla a gane cewa ina ne kasuwa ta yi ko kuma za ta yi. Sannan sai mutum ya bi. Sai trend, akwai trend, su ma suna daga cikin abubuwan da suke ƙara nuna ina ne kasuwa ta yi. Duk waɗannan suna cikin ana ce musu indicators. Yauwa. Wanda ina ne kasuwa ta yi, akwai lokacin da kasuwa za ta canja direction, sama kawai za ta dinga yi. To trend kenan. Akwai lokacin da kasuwa za ta canja direction ya zama na ƙasa kawai za ta dinga yi. Akwai kuma lokacin da kasuwa za ta canja ba up trend ba, ba down trend ba. Tana tafiya abin da ake cewa sideway. Ma'ana daga wani level ta je wannan level ɗin, in ta je wannan level ɗin sai ta kuma dawowa level ɗin da ta bari. Daga level ɗin da ta bari sai ta kuma sake komawa wancan level ɗin da ta bari. A haka za ta dinga tafiya. To kusan a tsakiya amma layi ake jana nan, shi kuma ana ce masa sideway. Akwai abin da ake cewa oscillators. Oscillators suna da matuƙar amfani, su ma da su ake ƙara gane ina kasuwa ta nufa. Waɗanda akwai irin su IRS, akwai irin su MACD, akwai irin su stochastic oscillators da dai makamantansu. Sai chapter 5, price action and structure. Shi ma akwai action ɗin na price kenan. Sai trade breakout. Akwai trading breakout. Shi ma yana da matuƙar amfani. Za ka ga kasuwa kawai tana tafiya kamar misali wancan sideway ɗin da na ce muku. To tana cikin tafiya sideway, tana tafiya sideway, za ta iya breaking ta koma up trend ko kuma ta yi breaking ta koma down trend. To duk dai wannan shi ake cewa breaking. Da kasuwa tana yin ƙasa kawai ta canja direction ta koma yin sama, ko kuma tana yin sama ta canja direction ta koma yin ƙasa, ko tana tafiya a tsakiya ta canja direction ta yi sama ko ta yi ƙasa. Yauwa. Akwai the most powerful indicator used in forex trading. Akwai waɗanda ake suma indicators ne, abubuwan da suke nuna mana yanayin kasuwa yadda take, waɗanda su ma suna da matuƙar ƙarfi. Akwai choppy price action. Choppy price action yana nufin cewa ma'ana akwai ranar da ma kwata-kwata a tsarin forex trading mutum baya yin kasuwa, baya shiga kasuwa. Saboda babu taƙamaimai direction da za ka gane ina kasuwar za ta yi. To wannan shi ake cewa choppy price action. Ta ya za a yi ka gane wannan choppy ne? Sai ka guje masa saboda kasuwar ba ta gama zama straight ina ta yi ba, ba ta gama nuna direction na ina za ta yi ba. Sai bounce or retrace continuation entry strategy, shi ma akwai. Sai trend continuation entry and strategy shi ma. Swapping strategy. To wannan kusan Strategies ɗin nan da ake faɗowa abubuwa ne da yawa wanda mutum zai iya riƙe wani ƙwaya ɗaya ma wanda zai iya wannan ɗin shi. Wanda zai iya kamawa kamar guda ɗaya ko guda biyu. In wancan ya koma, sai ya koma wani. Sai price chart for given strategies. Akwai chart shi ma wanda ake cewa pricing chart, wanda shi ma duk charting ne wanda za ka gane cewa ina kasuwa ta abun nan. Akwai trading breaking out, chapter 6 kenan. Chapter 6, trading breakout. To still a trading breakout sai aka ce, "What does a breaking out tell you?" Shi kanshi breaking out ɗin me yake nuna maka? Limitation of using breaking out. Limit ɗin da ya kamata ka wannan ɗin breaking out ɗin. Avoid overtending breaking out. Ka guje wa wannan ɗin breaking out ɗin. Sai chapter 7, lokaci yana ƙara. Sai chapter 7, wannan bidiyon za mu bar shi a introduction. Chapter 7 akwai news catalyst list ko kuma news catalyst. Akwai abin da ake cewa news a forex trading, wanda news ɗin nan yana da kyau mutum ma duk sanda zai shiga trading. Kullum idan za ka shiga trading ka fara dubawa ka ga akwai news. Idan akwai news, a wane pairs ne, ma'ana a wasu kuɗaɗe ne, euro ne ko dala ne ko pound ne ko mene ne. Idan dala ce, ƙarfe nawa ne ana faɗa wannan. Idan ƙarfe nawa ne ka gani, sai kuma ya zama na cewa bayan ka ga ƙarfe nawa ne, sai ka ga akwai abin da ake cewa high impact. Ma'ana wannan news ɗin zai iya affecting ɗin kasuwa. Akwai affecting ɗin ma na kasuwa kala kala ne. Akwai high wanda zai iya affecting ɗin kasuwa sosai. Akwai medium impact, zai iya a wannan ɗin kasuwa affecting ɗin kasuwa amma ba lallai ya zama na affecting ɗin mai yawa ba. Akwai kuma low impact, zai iya affecting ɗin kasuwa amma kuma ba wai sosai ba. To duk waƴannan suna da matuƙar amfani mutum ya san waƴannan abubuwan. Musamman news ɗin nan yana da matuƙar amfani. Kullum mutum in zai shiga trading ya fara dubawa akwai news yaushe ne, in ya ga ba zai iya ba ya wannan. Wanda kuma wasu ma traders ɗin, akwai traders ɗin da su kuma ba ma sa kowane trading, kawai news suke duba. Idan ya zama na akwai news wanda high impact ne, to a shi suke yin trading. Wanda shi wannan news ɗin yana zuwa ne lokaci zuwa lokaci. Lokaci zuwa lokaci. Idan ya zo in high impact ne a kasuwa za ta iya canja direction. Kasuwa za ta iya canja direction. Misali tana yin sama, za ta iya canja direction, ma'ana ta canja daga yin saman nan da take ta dawo yin ƙasa. Kuma za ta iya yin tafiyar pip 100 a cikin minti ɗaya. Ma'ana za ta iya yin gudun da ya zama na pip 100 a cikin minti ɗaya. Wanda kuma idan ta yi tafiyar wannan pip 100 ɗin nan ko pip 200 ko pip 150, idan ya danganta da lot size ɗin da ka saka. In babban lot ka saka irin kamar irin standard lot, one standard lot, wanda duk pip ɗaya daidai yake da $10. To in kasuwa ta tafi against you, to in a cikin wannan minti ɗayan zuwa minti 2 za ka iya ganin cewa in ba ka da wasu kuɗi masu yawa, to an kwashe maka kuɗi ko kuma ma'ana kasuwar dai ta yi affecting ɗinka, ta tafan maka minus kusan rabin kuɗinka. To duk dai yana da matuƙar amfani. Choosing the important headlines, ehen, shi ma yana da matuƙar amfani. Challenge of news trading, ƙalubalen da ake samu, shi ma yana da matuƙar amfani. How to trade the news, Akwai za a iya nuna, za a iya koya muku ma yadda, kamar yadda na gaya muku, akwai wanda su kansu ma trading ɗin news kawai suke yi. Sai akwai news za su zo su yi trading. Sai chapter 8, trading with divergence. Akwai abin da ake cewa divergence patterns. Wanda shi ma yana da matuƙar amfani. Akwai bearish divergence reversal, low risk entry rule za a koya maka. Bullish divergence, low risk entry rules shi ma za a koya maka divergence. Sai Fibonacci numbers. Akwai wasu nambobi waɗanda ake ce musu Fibonacci, lissafi ne. Za a nuna maka wasu nambobi ne suke zama Fibonacci ɗin. What do Fibonacci retracement level tell you? Ma'ana Fibonacci level retracement me yake nuna maka? Sai kuma limitation of using Fibonacci retracement level and where to exit. Ma'ana a ina ya kamata ka saka limit ɗinka da kuma inda ya kamata ka fita a ɓangaren Fibonacci retracement. Sai chapter 10. Chapter 10 shine calculation of MetaTrader 4 terminal. Shi ma za a koya maka yadda za ka yi calculation ɗin. Sai review on the MetaTrader 4 terminal. Sai how forex brokers make money. Ma'ana waɗannan brokers ɗin waɗanda na ce maka suna a matsayin kamar banki wanda da su za ka yi rijista. Idan ka yi rijista da su suka karɓi bayanan ka, to za su buɗe maka kamar account ne da account number da password da komai. To wannan account ɗin da suka buɗe maka, kamar yadda dai ake buɗe account a banki, to wannan account ɗin za ka saka musu kuɗinka. In ka saka musu kuɗinka, to wannan account ɗin za ka iya linking, za su iya maka. Akwai inda za ka je ka saka shi, ka yi linking ɗin kasuwa. Daga wannan kuɗin naka za ka dinga na brokers ɗin, za ka dinga kuɗin da ka saka a cikin account ɗin brokers ɗin da ka zaɓa, su za ka dinga shiga kasuwa da su kuma kana fita. Wanda in ka samu riba, in ka fita daga kasuwa, account ɗinka yana nan ƙaruwa yake, za ka dinga withdrawal suna dawowa ainihin bankin ka ko wani abu makamancin haka. To shine aka ce 10, 10, 10 to 3 ko how forex brokers make money. Sai nan 10 to 4, swap free forex account for Islamic traders. Ma'ana akwai abin da ake cewa swap, wanda malamai da yawa suna cewa wannan swap ɗin haramun ne. To shi wannan swap ɗin akwai yadda za ka yi ka ce su brokers ɗin su cire maka wannan swap ɗin. To wanda wasu bambancin misali Islamic account da wanda ba Islamic account ɗin ba, yawanci mutane abin da suke faɗa shine wannan swap ɗin. To akwai brokers ɗin da za ka ga direct za su nuna maka cewa Islamic account. To in ka zaɓi Islamic account, ma'ana wannan swap ɗin nan an cire maka shi. Akwai kuma brokers ɗin da ba su da Islamic account amma me za ka iya zuwa ka je ka kunna wannan swap ɗin ko kuma ka kashe shi. In ka kashe shi, ka ga kamar ya koma Islamic account ɗin kenan. Shine bayanin da ake maka a nan domin kaucewa haɗarin abin da malamai suke faɗa. Important structure to remember as a successful traders. To nan ma dai the importance of stop loss shi ma yana da matuƙar amfani. Ma'ana kamar wasu wanda suke yin abin da ya shafi crypto. Kaga a crypto in dai ba future trading za ka yi ba, babu stop loss. Ita kuma forex trading, Akwai stop loss, akwai take profit. Akwai inda ake saita stop loss da kuma inda ake saita take profit. Misali za ka saita, misali ka shiga dala tana a, ka sai dala, misali dala tana a ₦580. To za ka iya saita, tunda ka siyi dala a 580, ba za ka so ka sayar da ita a irin misali 581 ba ko da 82. To za ka iya, misali ita kasuwar forex ɗin tunda tafiya take, za ta iya yiwuwa maybe ta zo 182, kai kuma ba ka kai. To za ka iya saita take profit wanda shi ake cewa TP. To in ka saita wannan take profit ɗin, idan ya zo daidai 182 a siyar maka, ka fita da wannan ribar. Ko da zai je 183, 184, kai dai ka haƙura da ribar ₦2. Sannan stop loss kuma tunda ka siya a shi kuma za ka ajiye shi a ƙasa ne, ƙasan inda ka siya. Misali za ka ce idan ka siya a 580 dala, sai ka ce to idan kasuwar kana sa ran za ta yi sama, to ko da an samu akasi, tunda akan samu akasi irin na news ɗin nan da wasu abubuwa da suke faruwa a duniya ko volatility ko wani abu, trading trend ɗin ya canja. To sai ake ajiye stop loss. To stop loss ɗin yana da matuƙar muhimmanci ka ajiye shi. Wanda alal misali kasuwar ka siya a 580, sai ka ce to idan dala ta yo ƙasa da 580, misali ta zo 579, ka ga naira ɗaya ta ragu ko? To sai ka ce kawai ka haƙura a madadin ta tafi 578, 577, 576, ka ga kuɗaɗenka suna ta raguwa. To kawai in dai har ta dawo 579, to a fitar da kai da wannan asarar, ka riga ka karɓi asarar naira ɗaya times adadin abin da kake da shi, kawai ka fita da wannan asara. To shi ake kira stop loss. To wanda ita forex trading tana da wannan, wanda za ka saita ka ce in kasuwa ta yo ƙasa against you, to in ta zo daidai faɗuwar abu kaza, ka haƙura da faɗuwar wannan abu kaza ɗin, ta fitar da kai da wannan asara. In kuma ta je daidai kaza, ka haƙura da wannan ribar da ka samu ta kaza ɗin, kawai ta fitar da kai da wannan ribar da ka samu ta kaza, ko da za ta ci gaba da yin sama. Kai dai ka haƙura da ₦2 ko ₦3 ko naira times adadin abin da kake da shi. Wannan shine ake cewa stop loss. To shine ake important of stop loss, ma'ana amfanin stop loss, amfanin saita stop loss. Yauwa, yana da matuƙar amfani mutum ya saita wannan stop loss ɗin a kasuwar forex exchange. Sai don't ever risk money that you can't afford to lose. Ma'ana nan shi kuma abin da ake gaya maka, ana nuna maka cewa misali kana da ₦100,000. To tunda kana da ₦100,000, ba za ka je ka yi risk ɗin ₦100,000n nan ba gaba ɗaya. A'a, ka yi risk ɗin ₦1,000. Ma'ana ka ɗauki risk na ₦1,000 ya fi a kan ka ce za ka yi risk, za ka ɗauki risk ɗin da ba za ka iya ba. Ka je ka saka lot size, sannan ka shiga kasuwa ba ka da guarantee, ka je ka ɗauki abin da zai zama na wannan 100,000n za ta iya ƙarewa. To gwanda ka ɗauki abin da za ka iya, wanda ko da an samu akasi kasuwa ta maka wani abu wanda ba shi ba, to ta fitar da kai da asarar da za ka iya ɗauka. Shi ne abin da ake nufi. Sai conclusion, ma'ana rufewa. To waɗannan su ne kusan wannan ɗin, ya yake da suna table of content. Su ne ainihin abubuwan da za mu zo muyi. To kun ga karatu ne mai yawa, mai tsauri, tunda kun ga aƙalla fa kun gani nan da ana cikin nan, ka ga da a history ne na lokacin da aka fara forex. An daɗe ana yin ta, an fi shekara 70 Ana yin forex trading. Gashi nan duk daga inda aka samar da ita da waye da zaman da aka yi da menene tun Second World War. Gashi nan duk shine ake wannan. To abubuwan da za mu tattauna gaskiya suna da yawa. Akwai abubuwa type of brokers, gashi nan forex market, waye best time for trading forex. To gashi nan duka waɗannan. Ga wannan ɗan pairs ɗin da aka fi amfani da su, eight major currency pairs da aka fi amfani da su, waɗanda su ne dollar, euro, Japanese yen, pound ma'ana GBP kenan, sai Australian dollar, sai Canadian dollar, sai Swiss francs, sai New Zealand dollars. Waɗannan eight major currency pairs kenan da aka fi amfani da su a kasuwar forex trading, waɗanda su aka fi siya suke abun nan. Kun gani ga su nan duk su bayanin leverage da waye da sauransu da lot size, trading plans. To duk dai wannan shine. To karatun yana da yawa sosai. To yanzu za mu tsaya a introduction ɗin nan, ya zama na cewa mun tsaya a nan. Next chapter da za mu fara zai zama na cewa za mu fara ne da ya yake da suna. Za mu fara da step one. Wannan kun ga five candlestick patterns ne. Candlestick patterns waɗannan wanda su ne kusan kasuwa suna da matuƙar amfani. Kun gan su nan. Duk za a nuna muku yadda suke da sunansu da abubuwan da suke bayarwa da makamantansu. Har da misalai. To, kuyi liking, kuyi sharing sannan kuma kuyi subscribing. Mun gode. Sannan kar ku manta kamar yadda na gaya muku akwai website mai suna wanda za ka iya buga www.mspilothausatechnology.com, wanda a wannan shafin website ɗin za ka iya samun ƙarin bayanai na dangane da waɗannan abubuwan da muke in sha Allahu Rabbi.